Daɗi? A wallahi Allah mun ji daɗi. Baka yi mu dabbobi ba, baka yi mu arna ba, ka yi mu musulmi, ka zaɓe mu daga cikin, ka samu cikin khairul bariyati, ka samu masu zuwa fadanka suna ganawa da kai, ka samu wakilanka a cikin ciyarwa. Ai Allah mun gode, mun gode, mun ji daɗi. Kun ji daɗi? Eh. To ku gode yadda godiyar za ta zama a wannan watan da na saukar da Qur'ani ya dawo, ku sake godiya. Yadda godiyar za ta zama, da rana ku yi kama da mala'ikan da ya kawo ƙur'ani, baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure, baya bacci. Abu da duk kake iyawa ka yi kama da mala'ika an ɗora maka, sai wanda baka iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba za a ce in kai fitsari azumin ka ya kare don mala'iku ba sa yi ba, a'a, ba ka iya hana kanka fitsari. Ba a ce in kai bayan gari azumin ka ya kare don mala'iku ba sa bayan gari, a'a, ba ka iya hana kanka. Ba ce in ka yi bacci azumin ka ya kare ba don mala'iku ba sa bacci, a'a, abin da dai za ka iya. Kullum da rana har watan ya ƙare, da daddare kuma koyaushe kai kama da annabi mai yawan nafila da daddaren nan, kai kama da shi wanda ya fassara Qur'ani. Da rana ka yi kama da wanda ya kawo Qur'ani, da daddare ka yi kama da wanda ya fassara mana Alqur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. In azumin ya ƙare, ko 29 ne ko 30 ne, sai Allah ya kira mu bayan gari, mu je mu yi masa kabbarori, mu yi masa godiya. Wa litukmilul iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Mu je mu yi sallan idi a waje, mu yi kabbarori, mu gode wa Allah da ya shiryar da mu da alƙur'anin da ya kawo mana. Daga nan sai Allah ya ce, ku ɗin nan kun yi isa a yi komai da ku, yanzu abin da ya saura zan nuna muku gidana na wani kaina wanda aka gina mini tun Adamu ubanku bai zo duniya da matarsa Hauwa kuwa. Wanda duk ya kai wancan wuri to ya kai matuƙa kenan a cikin girmamawa. Allah ya girmama shi fiye da kowa. Haji kenan. Allah zai karɓi tauhidin ka duk inda kake in ya ga dama. Zai karɓi sallar ka duk inda kake in ya ga dama. Zai karɓi zakkarka duk inda kake in ya ga dama. Zai karɓi azumin ka duk inda kake in ya ga dama. Amma haji sai ka kai masa har gida. Ba zai karɓa ko ina ba, sai ka kai masa har gida. Ka je ka ga inda Annabi Ibrahim ya maimaita masa ginin Ka'aba da Ismail. Ya nuna maka inda Annabi Adam fara ganin matarsa Arfa da suka sauko duniya da Asrandin, wani yanki na Sri Lanka, wato yanki ne da na India, a can suka sauka suna neman junansu, ba su gane juna ba sai Arfa. To inda suka gane junan nan suka ini, to nan za ka je ka ini kai ma. Ka tashi in rana ta faɗi ka je ka kwana inda suka fara kwanciya a duniya, Adam da Hauwa matarsa, shine Muzdalifa. Nan ne suka izdilafi, kowa ya kusa da ɗan uwansa. Da gari ya waye kuma sai a nuna maka inda wani faɗa mai ban mamaki ya kaure tsakanin Annabi Ibrahim da Shaiɗan. Annabi Ibrahim ya shekara fiye da 100 bai da ɗa. Allah ya kinsa masa cewa ya roƙi Allah mun Allah ya bashi da. Allah mai jin roƙo ne, sai yana roƙon Allah, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Allah ya bashi ɗa guda ɗaya, Ismail. To da aka haifi Ismail a Iraq, to sai kishi ya kama uwar gida na uwar Annabi Ismail, sai ya zama ba a zaman lafiya. Annabi Ibrahim ya rasa yadda zai yi. Ita wannan Sarra uwar gida, duk wahalolin duniya na kafurai tare suka sha, har Allah ya nufe su da ƙaura su dawo Falasɗin. Ita kuma wannan baiwa da aka ba shi, aka ba ta ita Sarra a Misra, wanda sarki wani azzalumi ya bata bayan ya nemi yin aikin banza da ita, duk jikinsa ya lalace ya gagara. Ya ce to maza ku sallame ta, aljana ce, amma kar ku bari ta tafi haka, ta san dai ta zo gidan sarki, a bata baiwa. Aka ba da Hajara. To sai uwar gida ta ce, mai gida, mun yi shekaru ba mu samu aihuwa ba, zan baka wannan baiwa tawa da aka bani a Masar, kai sadaka da ita, ko Allah zai ba mu aihuwa. Kuma sai Allah ya karɓa ya ba su aihuwa din. Da ba aka samu aihuwa sai tashi hankali ya kama uwar gida. Ta shekaru bata aihu ba, ga baiwa ta aihu.
Ta rasa inda za ta sa kanta, ba zaman lafiya. Sai Allah ya umurce shi da baiwar da ɗanta Sina Ismail duk ya kai su wurin da za a tayar da Makka bayan dufa da ya cinye ɗaki. Ya kai su ya ajiye, ka je ka ga inda Allah ya ajiye su, abincinsu ya ƙare, abincinsu ya ƙare, suka rasa yadda za su yi. Annabi Ibrahim ya tafi ya bar su. Da ya tafi sai matar ta ce, yanzu nan za ka bar mu a daji ba kowa daga ni sai yaron nan? Ya yi shiru. Haka za ka, ko Allah ne ce ka haka? Ce eh. To mun gode, inda Allah ne ce haka to Allah ba zai tozarta mu ba, mu mutanen Allah, mu bayin Allah ne, mu bakin Allah ne. Ya tafi. Da ya tafi yana zuwa yana duba su, abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, tana neman abin da yaron ta zai sha ta rasa. Sai ta yi kudun gabar, ta samu wani dutse ta hau, za ta nemi labari ko za ta samu ruwa a wurin wani mai kiwo ko mai yawo ko mai farauta ko wani mutum. Ta tsaya ta sa kunne, bata ji motsin kowa ba, sai ta hango wani dutse can arewa, ta ruga a guje ta yi can. Ta je ta tsaya can ma bata ji labarin kowa ba, sai da ta tsaya akan dutsen farko na Safa sau huɗu, ta tsaya dutsen ƙarshe na Marwa sau huɗu, ta tabbata dai ruwa bai samu ba. Sai ta koma wa inda ta bar ɗanta, sai ta samu ruwa ya fito a ƙarƙashinsa. Ruwan nan ake kiransa Zamzam, yana maganin ƙishirwa, yana maganin yunwa. Har masu yawon daji suka gano tsuntsaye, suka ce wancan tsuntsayen da suke duk akwai ruwa. Suka zo ko suka tadda ruwa, ga ruwa, ga wata mace da yaro. Sai suka tambaye da ke mutum ce ko aljana ce? Ta ce wallahi ni mutum ce. To muna son wannan ruwa naki mu yi amfani da shi. Ta ce ni ma sai ku amfana mini. To ana haka dai suna taimakon da abubuwa, ita kuma tana taimakon da ruwa, har wurin ya zama gari. Ana kiran waɗansu Laraba Jurhumawa daga Yaman suka taso suka zo suka tadda su suka yi garin Makka. To sai ya nuna maka wannan bayan ya isa, sai Allah ya nufe shi da ya yanka ɗan nan. Mutum ya zama tsoho ba ɗa, ya roƙi Allah da ke ya samu ɗansa, sannan Allah ya nuna masa mafarki ya yanka ɗan. Kaga tashi hankali ya samu in ba don annabi ne ba. Ya yarda, ya zo ya tadda matar uwar yaron, na yi mafarki zai yanka ɗan nan namu, mu ko mafarkinmu na annabawa gaskiya ne, Allah ne ya umarce ni. Ta ce a tunda Allah ne ya babu shi, Allah ne ce a yanka, a yanka mana. Kin amince? Na amince. Kin yarda? Na yarda. To yanzu abin da ya sauran yanka yaro, amma ba zai yanka shi a gaban wannan mutanen nan naku suna gani na. Idan sun tambaye me ya dalilin yanka shi, in nace mafarki ne za su gani kamar mahaukaci. Garan ɗauki yaron tafi da shi daji ba kowa sai ni da aka ce in yanka shi shi. Suna tafiya sai matar ta bi, ta bi tana tafiya tana bin su. Sai Annabi Ibrahim ya tambayi ɗansa, ya bunai inni arifil manami anni azbahuka fanzur ma za tare. Ya ɗan ƙaramin yaro na, an nuna mini a mafarki ina yanka ka, ni na yarda da ikon Allah. Na zo na tambayi uwarka ta ce ta yarda da ikon Allah ya saura kai. Sai ce ya abati if almatu umar satajidun insha Allah min as-sabirin. Baba, ba zan baka raki ba, ba zan baka kunya ba, duk abin da aka ce kai da ni kai zaka same ni cikin masu haƙuri. Shikenan ba saura kenan sai yankawa. Ya danna yaro zai yanka, sai Allah ya kawo maza maza rago, ya ƙwace wuka ya sa wuyan rago, aka yanka rago maimakon ɗa. Shine lahiya, shine hadaya da ake yi a Makka. Duk lokacin da zai wannan kamun wannan yankan fa, shedan ya zo ya ce Annabi Ibrahim, kai annabin Allah ne, bawan Allah, ɗanka guda ɗaya kawai don mafarki ka ce za ka yanka shi, ni ban yadda a yanka shi ba. Shedan kaji kafiri, wai yana tausayawa wai kar a yanka ɗan Ibrahim. Abin da yake so fa wai a saba wa umarnin Allah. Annabi Ibrahim ya ɗabi duwatsu ya ta dukan shedan. Shedan ya gudu ya koma wajen uwar yaro, karki yadda a yanka ɗanki. Ita ma ta ɗabi duwatsu ta jefi wannan mugu Iblis. Ta ga yadda mai gidanta ya yi. Sai ya koma wajen ɗan, kar ka yadda yanka ka, shi ma ya ɗabi duwatsu ya jefi shedan. Shi yasa wurin jifan shedan ya zama wuri uku. To duk dai ka je ka gano wannan don ka zama ka yi izina, ka wa'azantu, maƙiyinka in ya baka shawara komi kyanta to sharri ne. Wannan kenan. Daga nan sai a ɗauke ka a kai ka Madina, A nuna maka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina masallaci, ya gina gida, ya gina shari'ar musulunci da addini da gwamnati na har abada. In ka kai wannan, to fa ka kai babban musulmi. Ga tauhidi, ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga haji, ka zama babban mutum. Kar ka yadda a ji maganan banza a bakinka, kai fa babban mutum ne. Kar ka yadda a ga halin banza a wurinka, kai fa babban mutum ne wajen Allah. Kar ka yadda a ga aikin banza a wajen, kai ba mutumin banza ba ne, kai mutumin Allah ne. Kowa ya kai matsayin nan, to ya zama babban mutum a wurin Allah, banda wasa, banda aikin wasa, banda maganan banza, banda halin banza, banda aikin banza. Abin mamaki, duk musulmi fa ya kai wannan matsayi, domin wanda ya taɓa zuwa haji ya taɓa zuwa ya je ya ba da wannan fari. Wanda bai je ba kuma, ran da duk ya ga mutane alhazai suna shiri za su tafi, sai na kuka na ce, "Allah, Allah, mu Allah ka ba mu hanya, mu ma Allah ka ba mu hanya, Allah sa mu adanshin ku, Allah kai ku lafiya da ku lafiya, mu ma Allah kai mu." Cewarsa Allah ya kai mu ɗin nan fa, Allah ya kai shi ya yi haji ya gama. Kai ne kake jiran jirgin sama da fasfo, shi ya riga ya gama hajjinsa. Don annabi ya ce, "Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi." Aiki ne yake shigar da mutum aljanna, amma aiki bai da iko riƙe mutum aljanna, domin aiki a lissafe yake, ladansa a lissafe yake. Aljanna ko an shiga ba a fita. To ka shiga aljanna da aikinka, me ya riƙe ka bayan ladan aiki ya ƙare? Niyya ce take riƙe da kai, domin ba musulmin da yake da wata niyyan wata ran zai fita musulunci. Akwai? Kowane musulmi musulunci na har ina ne? Har abada mana. To niyyar musulunci har abada ɗin nan, in ka shiga aljanna sai ka zauna har abada. Niyyatul mu'mini khairun min amali. Kenan ashe kowane musulmi alhaji ne, ko da kafarsa ko da niyyarsa. Banda maganan banza, banda halin banza, banda aikin banza. To wanda ya kai wannan matsayi, sai Allah ya sake kiransa, ya ce, "Yaka, na ga kai mai hankali ne, abubuwa na suna da yawa, ka zo mu kulla wani mai kama da ciniki har zai kai ka ka samun yarda ta." Shikenan, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku mu'minai, ku zo mu daura ciniki, duk abin da zaka sayar, wato jaka guda a Yamai, ka kai mini, ni na saya jaka 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kuna yin haka da Allah har a ɗaukaka darajanka ka wuce nan, kamar yadda ka san aikin gwamnati tun kana 04, 05, 06, 07 har ka kai 17, ana ƙara maka daraja, ana ƙara maka daraja. Abin da yake ƙara ma'aikacin gwamnati daraja abu biyu ne: ƙwarewa cikin aiki da gaskiya cikin aiki. Shi ke ba mutum daraja, a ƙara masa, a ƙara masa gobe. To abin da ke ƙara mutum ko musulmi daraja a wurin Allah, kana da Allahu Akbar, kana da assalamu alaikum. Tsakaninka da Allah Allahu Akbar, tsakaninka da bayin Allah assalamu alaikum. To nan ne za ka yi daraja wajen Allah, kullum zai riƙa ƙara maka daraja. Tsakaninka da Allah kan farkon sallah Allahu Akbar, tsakaninka da bayin Allah kamar ƙarshen sallah assalamu alaikum. To in kai haka za ka samu girma a wurin Allah kullum. Daga ɗaya ya baka 10, sai ku kai daga ɗaya baka 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Daga nan har ku kai gaba, inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. An rawaita hadisi wajen Abu Huraira, ya ji manzo Allah yana cewa, innal mu'mina la ya'malu amalan yu'ta bi ay alfai alfi hasana. Falamma qala sallallahu alaihi wasallam talata qawluhu tabaraka wa ta'ala, inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunta ɗan adam ko da ƙwayar zarra. A'a, duk abin da kai ma a kansa sai ya baka lada mai yawa. Kaga lada mai yawa ba lissafa shi ba, sai hadisi ne ce mana alfai alfi hasana, wato lada miliyan 2, dubu sau 2000 akan aiki ɗaya, saboda matsayinka ya girma. Kana nan, kana nan, sai Allah ya jarrabe ka da bala'o'i iri-iri. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. A jefa maka wannan bala'i na rayuwa, ba lafiya, mutanenka ba lafiya, wannan ya mutu, wancan ya mutu, Wannan dukiya ta ƙone, wannan abu ya halaka. Kullum dai in aka samu wani abu kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai haƙuri. To in ka haƙura sai Allah ce kai inna wajanna sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Wannan bawa na jarrabe shi ta ko ina, na same shi bawa ne na gaskiya mai komawa gare ni. Daga yau tsakanina da kai ba lissafin lada, turawa zan riƙa yi ba lissafi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To in ka zo wannan wuri fa, to abokan tafiya ka tsere musu, wanda kake nema ka samu kuma baka kai inda suke ba. A lokacin baka da iko sai ka nemi ɗariƙar wani wali ka shiga, domin abokan tafiya ka tsere musu, na gaba ko ba kai inda suke ba. To dole ne ka balaga na karɓan ɗariƙar waliyai. Dole sai ka nemi wani na'ibin wani wali mai bada ɗariƙar wali ya baka ɗariƙar wali don ka riski abokan tafiya na gaba na nesa. Wani yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Fallan Allah sai ta shafe ka shiga ɗariƙar waliyai. Shiga ɗariƙan waliyai isa ne cikin musulunci, balaga ce. Idan ka ji mutum yana zagin ɗariƙa amma musulmi ne, yana zagin waliyai amma musulmi ne, to ƙaramin musulmi ne, bai balaga ba, bai san abin tsoro ba, bai san abin so ba. Lokaci bai yi ba. Yanzu in mace ta haifi ɗa namiji yau, an tambaya me aka samu, me ake cewa? Namiji, namiji, namiji. To daga cewa yau namiji aka samu ɗin nan, har ya mutu sunansa kenan namiji. Ka bari ya shekara 5. In ya shekara 5, duk daɗin duniyan da ka sani ya san shi. Ya san daɗin nama, ya san daɗin romo, ya san daɗin halawa, ya san daɗin halawa, duk abin da mai daɗi mai zaki duk ya sani, baka fi sanin sa ba. Abin da bai sani ba, abin da aka ce ya fi komai daɗi a duniya shine abin da yake gudana tsakanin maza da mata. Bai san wannan ba, kuma yadda za a yi ka sanar da shi ba, yadda za a yi ka shigar da sha'awa irin na maza da mata a zuciyar wannan namiji mai shekara 5, baka da iko, don bai da maganeto a lokacin mai karɓa. Ka jarraba ka gani, wannan namiji mai shekara 5, ka samu ɗan uwansa namiji mai shekara 25, ka nemi irin matan nan masu ɗauki hankalin mazaje. Kowane namiji ka bashi ɗaya, namiji mai shekara 5 ka bashi ɗaya, namiji mai shekara 25 ka bashi ɗaya, ka ba su ɗakuna daban-daban da shimfiɗu daban, kowane ɗaki da shimfiɗarsa mai kyau. Su shiga, ka ce masu ku kwana a nan, amma kar kowa ya taɓa kowa har gobe da safe. Namiji mai shekara 5 dai lafiya lau, amma mai 25 an ka haɗa shi da bala'i, tun da kace masa ba taɓa juna. Me yasa aka kwana lafiya a wancan? Bai sani ba, bai isa ya sani ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda ya isa ya san abu ya san shi, ya yi daidai da wanda bai isa sanin abu bai san shi ba. Me yasa wannan namiji ya kwana ba lafiya? Babbar dokar da aka zama kar a taba juna ɗin nan. Kuma wanda zai gaya masa bala'i ba, jikinsa da yake gaya masa saboda maganetun da.